Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan dukanmu muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A wannan yammacin ne na yau Litinin Allah Ubangiji ya yi wa Darakta Aminu S. Bono rasuwa, wanda ba a mai jana'izansa ba sai gobe da safe idan Allah ya kai mu. Ya yi mutuwa ne na farar ɗaya sakamakon yan uwa da iyalansa sun ce lafiyan shi ƙalau. Kawai dai kamar ya dawo gida ne ce ko ya gaji ko baya jin daɗi. Shikenan rai ya halinsa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya sa bakin wahalarsa kenan ta rayuwa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mu dukkan yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya. Tabbas Aminu S. Bono mutumin kirki ne. Na san shi tsawon lokaci, tunda na san shi ko musu bai taɓa haɗa ni da shi ba. Mutumina ne ƙwarai da gaske, amini na ne, mutum ne wanda yake matuƙar ƙaunata, wanda duk wani abu dai da zai shafe ni ko wani aiki ko wani abu, in na ce Aminu kaza nake so, to in Allah ya so ya da zai iyakacin ƙoƙarin shi ya ga ya tsaya akan wannan abin har ya ga an cimma nasara. To ba zan iya manta da irin ƙaunar da yake min ba. Fata na tsakanina da shi sai dai addu'a tare da fatan alkhairi. Ban san kuma da me zan iya saka mishi irin ƙaunar da ya nuna min a cikin wannan gida na duniya ba. Sakamakon haka ne ina kira da dukkan wani wanda ya san cewa ya yi mu'amalar kuɗi da shi ko wani bashi ko ya karɓi wani abin shi bai biya ba, insha Allahu Rabbi, in dai har bai fi ƙarfi na ba, na yi alkawarin insha Allahu Rabbi zan sauke mishi nauyi. Idan so samu na ne kafin ma a yi jana'izarsa, idan so samu na ne kafin ma a yi jana'izarsa in sauke masa duk wani nauyi na bashi da yake kansa, matuƙar bai fi ƙarfi na ba. Idan ya fi ƙarfi na kuma, insha Allahu Rabbi zan yi ƙoƙari in nemo masa taimako a wajen wanda ya dace. Sakamakon na san bashi abu ne mai nauyi akan dukkan mamaci, abu ne da ya kamata a ce ma in so samu ne an sauke wa bawa kafin a binne shi. To ina ganin ta wannan hanyar ne kaɗai zan iya ba da gudunmawata a gare shi. Da fatan kuma ina roƙa masa gafara a duk wajen wani wanda ya san cewar Bono ya taɓa saɓa masa ko ya ɓata masa rai, sakamakon dama rayuwa zo mu zauna ne zo mu saɓa. Ina mai baku haƙuri, ina kuma mai roƙa ma Aminu S. Bono yafiyar a duk wajen wani wanda ya ɓata wa rai, yana sane ko baya sane. Duk wani wanda yake jin haushinsa ko kuma ya ƙullace shi sakamakon wani abu, don girman Allah ku yi haƙuri ku gafarta masa. Rayuwar ma gabaki ɗaya ba komai ba ne. Gashi nan dai lafiyarsa ƙalau, amma kuma ya bar mana gidan duniya wanda kuma kowa tana zuwa a gare shi. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Zan saka lambobin waya guda biyu. Zan saka lambar G-Boy, akwai wanda ake cewa G-Boy, sannan kuma zan saka lambar Hamza Dogo. Mutane ne na san cewar suna da mu'amala na kusanci sosai da Bono. To zan saka lambobin wayar su. Duk wanda ya san cewar yana bin Bono bashi ko Bono ya ɗauki wani abin shi ko makamancin wannan dai, ba a sanin ta ina zai iya ɗaukan bashin wani. To sai mutum ya kirawo waɗannan lambobi guda biyu, a cikinsu ya kira ɗaya domin ba da shaidar yana bin sa bashi, domin mu sauke masa nauyi idan Allah ya ba mu iko. Ina fatan Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya kyautata namu ƙarshen, da fatan kuma 'yan uwa za su gafarta mishi a bisa kurakuran da ya musu, walau yana sane walau baya sane. Allah ya fi mana kurakuran mu gabaki ɗaya, ya ɗora mu akan tafarkin madaidaiciya. Tabbas na ji mutuwan Aminu S. Bono, saboda kwanaki kaɗan da ya wuce, kwana 9 ma muna tare da shi a nan Dutse, ya zo mana ziyara muna aiki, ya zo ya mana kwana 2. Kai, rayuwa kenan. Allah ya gafarta mishi,